Kina jin zafi yanzu kin sa wannan abun, kin sa hijabi, kina jin zafi ba? Zafin da yake ciki, in kika buɗe kika ga zufan nan, yana absorbing, yana shiga cikin ki, yana buɗe pores. Ina magana ɗazun akan mata masu shiga maza, ko students, ko wani sana'a, ko wani mai haka. Idan kika zo, ki samu garin hulba, ki zuba a cikin madaran shanu, asalin madaran shanu. Ban ce madaran da ana sayarwa, masaran shanu da aka tatsa, ki zuba hulba a ciki, ki shafe jikinki gaba ɗaya da safe ko da yamma, lokacin da rana bai zafi ba. Ki bari jikinki ya ɗan yi wannan. In za ki iya, in ba ki da hawan jini, za ki iya sa darbejiya ko ki sake sa hulba a ruwa tafasa shi, ki rufe jikinki diririn, ya sake kama shi, ki cire shi ki gani. Pulses ɗinki zai cire wannan dafin jikin ɗa namiji. Ga su baba, ina nuna ki, baba ki yi haƙuri, ina dinga nuna ki. Da idan mace ta zo, ki tambaye ta, idan mace ta zo tana yawon bibiyan maza, tana zuwa za ce tana warin maza. Haka ne? Kun ga tana gaya ma 'yar uwan. Kun ga babu tana gaya ma 'yar uwan. In je mazinaciya ce ke, irin bai wanda Allah ya musu, kina zuwa wallahi za su kina warin maza, kuma da gaske ne kina bin maza, za su ji wani saboda dafin jikin ɗa namiji. Namiji yana da dafi a jikinsa, matuƙar ba mijinki ba ne, matuƙar ba muharrakin miki ba ne, yana da dafi. Amma yau ƴaƴanmu su ne shan hannu da maza. Ya za mu yi jazibiya? Ya jazibiyar mu zai zo? Ya za mu yi daraja da kima a gaban maza? Yanzu ka san dusa an cire shi a masara ka muke. Dole mu kare a maganin mata. Ba dole mu kare a maganin mata ba? Kina nan ki ga yarinya ta ci kwalliya, kina ganin ta, wallahi kika san ɗan namiji ba mai zuwa ya kalle ta, sai ki ce an mata asiri, aljanu ne suka mamaye ta. Wa zai so yarki? Jazibiya ya mutu. Wa zai so ta? Magana wannan tana yi ba ta controlling ɗinta. Tana ganin mutane tana jinkirta ido. Ba gaisuwa, ba zumunci, ba komai. Kowane katon namiji idan ta gan shi a titi za ta iya tsayuwa ta yi magana da shi. Tana fiffilla tana haka, Alhaji Sani, na gajiya. Ba ka cin wannan ba. Baba, da ni na san mamana, in kina yawan cin cingom a baki, sai a ce karuwan layin zana ne suke cin cingom. Haka ne ko? Su ne suke cin cingom. An san mace ba za ta iya cin cingom a kan titi ba, amma irin cin cingom da 'ya'yanmu suke zama na kallon su. Kin taɓa gaya ma 'yarki how dangerous ta tafi a titi tana cin abu? Kin taɓa gaya wa 'yarki? Mu ma ba mu da tarbiyyar. Ina tarbiyyar da za mu gaya wa 'ya'yanmu? Babu. Sai jaka. Za mu je madarasa. Har za mu je madarasa. Sai jaka. 'Yarki a aure ta sati ɗaya fita da ta. Jiya muka gama wani case. Jiya. Yarinya ce a wannan zamanin aka aurar da ta, sati ɗaya da aure kawai. Miji ya zo, ta ce iskanci zai ta cilla mishi wuƙa. Yana asibiti yanzu, ta gode bai mutu ba. Last time akwai wanda ban san ko an fitar da ita daga prison din ba. Ita ma daga one of these local governments na Bauchi State. Ita kashe shi ta yi har lahira. Ba za ki gaya mata ba. Waye koya ma yarki wankan tsarki? You don't know it. Ƴaƴan yanzu suna fara haila ne a shekara 8. Wannan darasi ne na musamman. Wani rana zan zo, mu zo mu zauna. Ƴaƴa suna fara haila a shekara 8. To duk yanda zaki ba shekara 7 yarki kin koya mata wankan tsarki. Sai kin ce mata wankan tsarki ne? Ki ce akwai wanka da ake a musulunci. Akwai wankan mu musulunci. Eh, mun sani ko? Sai ki ce mata wankan juma'a. In ta girma sai ki bambanta, ba a yin wankan juma'a, amma kin mata haka da dabara ne don ta gane. Wankan juma'a sai ki koya mata. Ki je bayan gida kina zuba ruwa ta yi practical. Yara na maza ne amma kana koya musu. Ki je ki koya mata practicals ta gani. Muna nan yanzu sai ki je yarki karama kai a buɗe, kin mata kitso barkatai kamar mahaukaciya. Sai ki ce wai ai bata balaga ba, sanda za ta balaga kin mutuwa zai mata tarbiyya, ba saba ba. Ba mu zubar ba? Kuna gane wanda matsalar mu take? Kun yarda muna da matsala? Kun yarda? Abin da yake ciki, in kika buɗe kika ga zufan nan, yana absorbing, yana shiga cikin ki, yana buɗe pores. Ina magana ɗazun akan mata masu shiga maza, ko students, ko wani sana'a, ko wani mai haka. Idan kika zo, ki samu garin hulba, ki zuba a cikin madaran shanu, asalin madaran shanu. Ban ce madaran da ana sayarwa, masaran shanu da aka tatsa, ki zuba hulba a ciki, ki shafe jikinki gaba ɗaya da safe ko da yamma, lokacin da rana bai zafi ba. Ki bari jikinki ya ɗan yi wannan. In za ki iya, in ba ki da hawan jini, za ki iya sa darbejiya ko ki sake sa hulba a ruwa tafasa shi, ki rufe jikinki diririn, ya sake kama shi, ki cire shi ki gani. Pulses ɗinki zai cire wannan dafin jikin ɗa namiji. Ga su baba, ina nuna ki, baba ki yi haƙuri, ina dinga nuna ki.
Da idan mace ta zo, ki tambaye ta, idan mace ta zo tana yawon bibiyan maza, tana zuwa za ce tana warin maza. Haka ne? Kun ga tana gaya ma 'yar uwan. Kun ga babu tana gaya ma 'yar uwan. In je mazinaciya ce ke, irin bai wanda Allah ya musu, kina zuwa wallahi za su kina warin maza, kuma da gaske ne kina bin maza, za su ji wari saboda dafin jikin ɗa namiji. Namiji yana da dafi a jikinsa, matuƙar ba mijinki ba ne, matuƙar ba muharrakin miki ba ne, yana da dafi. Amma yau ƴaƴanmu su ne shan hannu da maza. Ya za mu yi jazibiya? Ya jazibiyar mu zai zo? Ya za mu yi daraja da kima a gaban maza? Yanzu ka san dusa an cire shi a masara ka muke. Dole mu kare a maganin mata. Ba dole mu kare a maganin mata ba? Kina nan ki ga yarinya ta ci kwalliya, kina ganin ta, wallahi kika san ɗan namiji ba mai zuwa ya kalle ta, sai ki ce an mata asiri, aljanu ne suka mamaye ta. Wa zai so yarki? Jazibiya ya mutu. Wa zai so ta? Magana wannan tana yi ba ta controlling ɗinta, tana ganin mutane tana ta ido, ba gaisuwa, ba zumunci, ba komai. Kowane katon namiji idan ta gan shi a titi za ta iya tsayuwa ta yi magana da shi. Tana fiffilla, tana haka, "Alhaji Sani, na gajiya." Ba ka cin wannan ba. Baba, da ni na san mamana, in kina yawan cin cingom a baki sai a ce karuwan layin zana ne suke cin cingom. Haka ne ko? Su ne suke cin cingom. An san mace ba za ta iya cin cingom a kan titi ba, amma irin cin cingom da 'ya'yanmu suke zama na kallon su. Kin taɓa gaya ma 'yarki how dangerous ta tafi a titi tana cin abu? Kin taɓa gaya wa 'yarki? Mu ma ba mu da tarbiyyar. Ina tarbiyyar da za mu gaya wa 'ya'yanmu? Babu. Sai jaka. Za mu je madarasa, har za mu je madarasa, sai jaka. 'Yarki a aure ta, sati ɗaya fita da ta. Jiya muka gama wani case. Jiya yarinya ce a wannan zamanin aka aurar da ta, sati ɗaya da aure kawai miji ya zo, ta ce iskanci zai ta cilla mishi wuƙa. Yana asibiti yanzu, ta gode bai mutu ba. Last time akwai wanda ban san ko an fitar da ita daga prison din ba, ita ma daga one of these local governments na Bauchi State, ita kashe shi ta yi har lahira. Ba za ki gaya mata ba. Waye koya ma yarki wankan tsarki? You don't know it. Ƴaƴan yanzu suna fara haila ne a shekara 8. Wannan darasi ne na musamman, wani rana zan zo, mu zo mu zauna. Ƴaƴa suna fara haila a shekara 8. To duk yanda zaki ba shekara 7 yarki kin koya mata wankan tsarki. Sai kin ce mata wankan tsarki ne, ki ce akwai wanka da ake a musulunci, akwai wankan mu musulunci. Eh, mun sani ko? Sai ki ce mata wankan juma'a. In ta girma sai ki bambanta, ba a yin wankan juma'a, amma kin mata haka da dabara ne don ta gane wankan juma'a. Sai ki koya mata, ki je bayan gida kina zuba ruwa ta yi practical. Yara na maza ne amma kana koya musu. Ki je ki koya mata practicals ta gani. Muna nan yanzu sai ki je yarki karama kai a buɗe, kin mata kitso barkatai kamar mahaukaciya, sai ki ce wai ai bata balaga ba, zanda za ta balaga kin mutuwa zai mata tarbiyya, ba saba ba. Ba mu zubar ba. Kuna gane wanda matsalar mu take? Kun yarda?